Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin littafin Auren Kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sunana Aisha Abdulkadir. A cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda muka ji Harira ce ta taimaka wa Hafsat, inda ta kama ta ta kai ta ban ɗaki, ta taimaka mata ta yi alwala. Sannan ta tallafo ta suka fito ɗaki, ta shimfiɗa mata dadduma, ta samu ta yi sallah a zaune. Ta tallafo ta suka fito cikin falo. Tun Harira tana kallon ƙofar ɗakin mai gidan da tunanin zai fito, har ta haƙura da kallon ƙofar tasa ta mayar kan baiwar Allah wadda ke cikin wani hali na neman taimako na masassara da zazzaɓi mai zafi da matsanancin ciwon kai. Ita ba abin ta je ta buga masa ƙofa ba tunda bai bata umarnin hakan ba. Haka ta zauna shiru ta tallafo Hafsat jikinta. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A daidai lokacin ya murɗo ƙofar ɗakin nasa ya fito, lokacin gari ya idasa wayewa sosai. Kallo ɗaya ya yi musu ya ɗauke kansa, wayar da ke hannunsa ta fara ruri. Ba ta da lafiya ne? Ya tambayi Harira. Zazzaɓi ne ya rufe ta, ina ga gajiyar biki ne. Ya wuce gaba yana amsa wayarsa, bayan ya ce da ita, ku biyo ni mu je asibiti. Harira ta kama ta, ta taimaka mata suka bi bayansa. Gidan baya suka shiga duk su biyun, ya tada motar. A ransa yana faɗin, lallai direba ya samu. Ya ja ɗan ƙaramin tsaki, yarinyar ta fiye langwai, she's not strong anymore, kamar lagwanin risho. How could he be the husband of such a fragile and delicate woman? He's bold and energetic, yana son jarumar mace kamar sa, ba dangin ta kitse ta narke ba. Asibitin da fayil ɗin gidansu yake ya kai ta, wato Deep Hospital. Nan da nan likitoci suka karɓe ta, ashe tana da fayil da su bai sani ba. Yadda mama ba ta sakaci da lafiyarta, tun dawowarsa Abuja take kawo ta check up lokaci zuwa lokaci na pneumonia ta. Kulawa ta musamman suka shiga bata a ɗaki na musamman. Ya nuna wa Harira inda za ta zauna, ya yi tafiyarsa gida. Ya manta da su. Wanka ya yi tare da shirin ofis, don shi ba wani hutu da ya ɗauka, don bai ɗauki kansa ango ko sabon aure ba. Yana nan a single Abdulaziz ɗinsa. He will never answer the name married sai ranar da ya auri Ma'azatu ta zamo matarsa. A ofis ya tadda sabon case mai tsauri, don haka ya zama occupied. A yinin ranar gabaki ɗaya bai ƙara tunawa da wata Suhana ba. Aiki ya duƙufa yi ka'in da na'in kamar yadda ya saba a kullum. Sai da Suhana ta samu bacci zazzaɓin da ciwon kan suka sauka. Likitocin suka fito suka ƙyale ta. Suka ba wa Harira izinin shiga da umarnin kada ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsin da zai tashe ta, sai ta tashi don kanta. Tun Harira na kallon ƙofa tana tsammanin shigowar Abdulaziz har ta gaji, ita ma barci ya yi awon gaba da ita akan kujerar da take zaune a gaban Hafsat. Ba ita ta farka ba sai ana kiran sallar azahar. Ta buɗe ido ta kalli Hafsat da ke bacci. Ta ga ta tashi ita ma, tana kwance ne kawai lamo a kan filo. Ta ce, Hafsatu, kin tashi? Kai ta gyaɗa mata. Nurse ta turo ƙofa ta shigo da keken magunguna. Ta dubi Hafsat ta yi mata murmushi, kin tashi? Ita ma kai aka gyaɗa mata. Ta dubi Harira ta ce, ki haɗa tea ki bata mai kauri, sannan in bata magungunanta. Harira ta ware ido tana kallon ɗakin. Babu komai na ci a ɗakin. Ta rausayar da kai ta ce da nurse ɗin, don Allah ko za ki taimako da shayin? Mai gidan nata bai dawo ba tun da ya kawo mu. Nurse ɗin cikin mamaki ta ce, ya zai kawo matarsa ba lafiya ya tafi bai ajiye maku komai ba? Harira ta yi shiru don ita ma abin ya bata mamaki. Amarya ce fa, amarya guda da aka kai masa jiya jiya. Za ta iya tunawa ko sallama bai yi mata ba da zai tafi. Ta ce da nurse ɗin, wataƙila uzuri ya riƙe shi. Ki dai taimaka mata da shayin. Nurse ɗin ta fita a harziƙe, can ta dawo da shayin a kofi, a wajen wasu marasa lafiya ta karɓo. Harira za ta kama Hafsat ta tashi, ta dakatar da ita ta tashi da kanta. Nurse ta bata shayin ta karɓa tana sha a hankali kamar ba ta so. Sai da ta shanye ta bata magungunan da ruwa, ta ce ta koma ta huta. Ta sa hannu a wuyanta da goshinta, zazzaɓin ya sauka sai zufa take. Ta ce, good, ki ƙara hutawa, zuwa yamma in doctor ya zo ya ƙara ganinki za ku iya tafiya gida. Ta amsa daga can ƙasan maƙoshinta, to. Ƙarfe 6 na yamma Abdulaziz ya tashi aiki, a matuƙar gajiye ga yunwa. Kofi kawai ya sha tun safe. Ya harhaɗa komatsansa da system ɗinsa zuwa kan rigarsa da hularsa ta lauyoyi ya zuba a kujerar gaban motarsa.
A hankali yake tuƙi, idanunsa na lumshe sabida gajiya. A kan hanyarsa ya gifta ta asibitin da ya zube su Hafsat. A take ta faɗo masa a rai, ya tuno da su. Wato sai a lokacin ma ya tuno da Hafsat Suhana. Ya tuna ba mata da lafiya tana asibiti. Da hanzari ya yi ribas ya shiga asibitin yana faɗi a zuciyarsa, haka kawai an ɗora wa mutum nauyi yana fama da kansa. Ni kaina kulawar nake buƙata, a yadda na kwaso gajiyar nan kulawar mace nake buƙata, ba ni in yi ta fama da ita ba. Sosai ya yi dogon tsaki, amma a take ya yi istighfari cikin zuciyarsa a lokacin da zuciyarsa ta tambaye shi, wa kake wa tsakin? Daga shi sai baƙaƙen suit ɗin jikinsa ya fito, kansa babu hula. Cikin takunsa na nutsuwa ya nufi cikin asibitin, ya murɗe ƙofar ɗakin ya shiga da sallamarsa can ƙasan maƙoshi. Doctor da nurse ɗin nan ya tarar a ɗakin suna kan Hafsat. A fusace Nurse Hindatu ta ɗago ta dube shi, don ta ƙudurce a zuciyarta sai ta ƙare wa mijin yarinyar nan Hafsat tanadi idan ya zo. Don hatta abincin rana ita ta ba su, amma me? Kwarjini da kamalar Abdulaziz dakata sai ya dusashe ganinta, ya kashe kuzarinta, ya warware mata duk wasu kalamai da ta shirya na cin mutuncinsa. Fuskarsa a ɗaure take tamau, ya ba wa likitan hannu suka yi musabaha. Likitan ya ce za su iya tafiya gida, ya rubuta musu sallama yanzun nan don ta warware. Stress ne kawai wanda bata saba da shi ba. Ba sai ya biya bill ba, yana cikin bill ɗin gidansu. A taƙaice yi masa godiya ya juya ya fita, sai kuma ya kalli Harira a fusge. Ina jiran ku a mota. Da sauri ta miƙe tana yafa mayafi, sosai take jin shakkarsa. Bata san me yasa ba, yana da tsare gida sosai, kuma da alama baya son wargi. Hafsat da kanta ta miƙe ta yafa mayafin doguwar rigarta, ta sauko daga gadon ta zura takalminta suka bi shi a baya. Tun da ya shigo idanunta suka sauka a kansa sau ɗaya, ta ga yadda ya yi murtuk da fuskar nan, bata ƙara marmarin kallon inda yake ba. Kuma dama ita ba gwana ba ce a kan kallon nasa ba, ba tun yau ba, abu ne da ta horu da shi tun tana ƙarama, ta gan shi ta sunkuyar da kai. Dama ya tula shirginsa a gidan kujerar gaban motar, don haka baya suka shiga dukkansu. Kuma ko kujerar empty ce, babu fuskar zamanta kusa da shi, ko da wasa ita ma ba za ta fara ba. Ko da suka iso gida, ya kwashi shirginsa ya ƙule a ɗakinsa, ba su ƙara ganinsa ba. Zama suka yi zugum-zugum a falo daga ita har Harira, kowacce ta yi tagumi cikinta na ƙugi. Zuwa yanzu Harira ta fahimci wannan auren da matsala, ba auren so ba ne, don ta lura ita ma amaryar baya gabanta, amma dai ko yaya ne a shekarunsa ya kamata a ce ya san cewa akwai haƙƙin ciyarwa a kansa. Ta dubi Hafsat sai ta ji tausayinta ya kama ta, a ganinta wannan salihar yarinyar mai kyau da kamala ta wuce auren rashin so. To bata san wace irin ƙaddara ke tare da ita ba. Miƙewa ta yi ta nufi kicin don ta ga ko za su samu abin da za su ci. A daidai wannan lokacin Abdulaziz ya fito, ya yi wanka ya sauya kayan jikinsa zuwa ƙananan kaya. Riƙe yake da makullin motarsa da wayarsa, ya dubi Hafsat a falon ba tare da ya ce mata uffam ba. Ba ta tsammanin ma ya kalle ta, ya fice. Wata irin ajiyar zuciya ta saki ta sauke tagumin da ta yi ta miƙe ta nufi ɗakinta. Ta ajiye mayafinta ta faɗa toilet. Ta sakarwa kanta shower na ruwa mai ɗumi. Ruwan na sauka a jikinta a hankali. Sai take ji kamar yana wanke mata zuciya, yana tafiya da 'yar damuwar da ta samu kanta a ciki tun shigowarta gidan. Rashin kulawar Abdulaziz gare ta bai dame ta ba ko kaɗan, tunda ta fi kowa sanin wani irin aure ke tsakaninsu. Horon yunwa da ta soma cin karo da shi a cikin auren shi ya so ya taɓa zuciyarta, musamman da yake ga mutum a tsakaninsu, ko don ita ai ya rufe asirin rashin son nasa gare ta. Tana zaune a gaban madubi tana shafa mai, ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Rigar wanka ce a jikinta ta tawul, ta kame gashin kanta a tsakiya da ƙaton hairband. "Shigo," kawai ta ce, don ta san Harira ce. Murɗe ƙofar ya yi ya shiga, ya tsaya daga jikin ƙofa hannayensa duka biyu riƙe da fararen ledoji guda biyu. Ta cikin madubi ta ga wanda ya shigo ɗin, sai ta kasa juyowa, ta yi ƙasa da ƙwayar idanunta. Ajiye ledojin ya yi ya juya, ya fita tare da rufo mata ƙofar. Sun kusan gwabza karo da Harira, wadda ta taho riƙe da plate shaƙe da jalof ɗin taliya. Ta yi gefe da sauri ta ba shi hanya ya wuce, a ransa yana faɗin, abincin ma sai an dafa mata, gata mugun abu. To da babu wannan matar ni zan dafa kenan? Ko kuwa ana nufin kullum in je restaurant in siyo abinci sau uku a rana? Ya ja wani dogon tsaki.
A yadda ransa yake a jagule ɗin nan, ya san Ma'azatu ce kawai za ta iya tafiyar da damuwarsa. Ga shi ya yi mata laifi, ya ɓata mata rai, tun jiya yake ignoring call ɗinta. Tun kafin ya ƙarasa ɗakinsa ya kira ta. Ya manna wayar a kunnensa ya murɗe ƙofar ɗakinsa ya shige, ya mayar ya rufe, har da murza key. Kamar a mafarki Mu'azzatu Rufa'i, wadda ta fita a hayyacinta cikin kwana 2 ta yi firgai-firgai saboda tashin hankali da ta samu kanta a ciki. Ta ga sunan Habibul Ƙalbi da ta sanya wa Abdulaziz Dakata a kan screen ɗin wayarta yana yawo. Sai ta ɗauka gizo ne idanunta ke mata, kamar yadda suke mata tun jiya. Don haka har kiran ya katse bata taɓa wayar ba. Sai ma ga wasu azababbun hawaye masu ɗan banzan yaji da ta ji sun kwaranyo mata. A karo na biyu wayar ta ci gaba da ruri da Habibul Ƙalbi. Ta kai hannunta ta damƙe gashin kanta, ta cije leɓɓanta na ƙasa da haƙoranta, tana roƙon Allah in mafarki take ta farka. A nasa ɓangaren Abdulaziz jikinsa ne ya yi sanyi, ya tabbatar bai kyauta wa masoyiyarsa ba, kamar wani wanda ya yi auren soyayya da zai janye jiki daga gare ta don kawai an kawo masa amarya. To meye gaminsa da amaryar da ya janye wa Mu'azzatu domin ta? Wata zuciyar ta ce da shi ba don amarya ba ne, kalaman bakinta ne, ba ta iya magana ba. Baya so kowa ya shiga personal life ɗin shi, hatta iyayen shi, haka Allah ya halicce shi, don haka yake ƙara ƙyamatar wannan auren, don a ganinsa Mama ta shiga rayuwarsa da yawa, ta rushe masa future ta hanyar aura masa yarinyar da bata yi daidai da tsarin rayuwarsa ba. Zai kuma bi duk hanyar da zai bi ya gyara rayuwarsa ta yadda ya riga ya tsara ta tun lokacin da ya mallaki hankalin kansa. Ya yi fushi da Mu'azzatu amma ya huce, ya kuma ƙara tabbatarwa kansa ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba, dole ya lallashe ta. "Ki yi haƙuri Mu'azzatu," abin da ya rubuta kenan ya tura mata. Mu'azzatu ta karanta abin da Abdulaziz ya tura mata. Lumshe idanunta ta yi, wata rahama ta sauka a zuciyarta. Kalaman are short, yet they mean a lot to her. Girmansu ya yi na ruwa da kogi ya wanke zuciyarta. Duk da haka bata mayar da amsa ba, bata kuma kira shi ba, sai da ya ƙara ragaita ya turo mata saƙo na biyu. "Mu'azzatu please, I'm sorry." Sannan ya sake kira, wannan karon ta amsa kiran, amma maimakon ta ce komai, kuka ta sanya masa. Ƙyale ta yayi har sai da ta yi ta gaji, ta share hawayenta sannan ta ce, "Na huce." Murmushi ya yi ya gyara kwanciyarsa cikin ni'imtaccen gadonsa, ya ja quilt ɗinsa ya rufe rabin jikinsa. Ya canza riƙon wayar daga dama zuwa hagu. Ya ce, "Da wuri haka?" Murmushi ta yi kamar yana ganinta, idanunta jajir don kuka. "Tunda ka san ka yi min laifin kuma ka amsa ka yi ka bani haƙuri, ci gaba da fushin nawa na menene?" "Au, ni baki yi min laifi ba, ki dubi tsabar idona ki ce wai." "In ana sulhu ba a tone-tone," ta katse shi. Abdulaziz ya ce, "Dukkanmu mun yi wa juna laifi, kuma naki ya fi nawa yawa, Mu'azzatu, ba na son raini. Ko da aure tsakaninmu bai kamata ki ce min kada in kusanci matata ba, ina ruwanki? This is my personal world, wannan duniya ta ce, mind your own business. I'm sorry once again for not picking your calls." Ma'ana, ina mai baki haƙuri saboda rashin ɗaukan wayarki. In na ce ban yi kewarki ba, na yi babbar ƙarya. I love you Mu'azzatu, you are the goal I want to achieve now, believe me or not. Wata doguwar ajiyar zuciya Mu'azzatu ta sauke. Duk da kalamansa na farko sun yi raɗaɗi a zuciyarta, to na ƙarshen sun wanke raɗaɗin. Haka yake, haka Allah ya halicce shi, baya son ɓoye gaskiyar abin da ke zuciyarsa don ya faranta maka, baya ƙarya don a so shi, in za ka so shi, ka so shi a yadda ka same shi. Ta daɗe da fahimtar hakan. I'm sorry too, wato ni ma ina mai baka haƙuri, and I love you more. Dariya ya saki, har da wata irin shashsheƙar shauƙi, suka ci gaba da hirarsu yadda suka saba, amma ta yau ta fi ta kullum garɗi. Bayan fitarsa da rufo ƙofarsa, Hafsat tasowa ta yi, ta ɗauki ledojin da ya ajiye ya fice. Ta buɗe, sinƙin gasassun kaji ne, suyar Yahuza, da juice, da fresh milk, da ɗaurin shawarma har guda biyar. Harira ta yi sallama, Hafsat ta yi mata izinin shigowa, ta aje mata abincin da ta dafo express. Cikin sanyin murya ta ce da ita, "Gashi kuma ya sawo da baki dafa ba." "Ba komai, gobe sai in ɗumama in ci." Ta miƙa mata leda ɗaya ta karɓa, ta yi godiya ta ɗau abincin da ta kawo ta fita tana faɗin, "Allah ya tashe mu lafiya, in kin ci ki sha magungunan naki." Hafsat ta ce, "Insha Allah," ta fito ta rufo mata ƙofar. Zama ta yi a tsakar ɗakinta ta ci kazar nan ta ƙoshi.
Ta sha magani, sannan ta yi sallolin nafila kamar yadda ta saba. Ta sanya kayan bacci masu laushi, ta yi addu'a, ta kashe wuta mai haske, ta bar dim light, wato mara haske, ta kwanta. Asuba ta gari Suhana. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu, sai a tara da mu a cikin shiri na gaba. Ma'assalam.